Sakin Wawa, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Kamila ce ta shigo sanye da yunifom. Yanzu tana SS1, da alamun gajiya a tare da ita. A hankali ta yi sallama, jiri take ji. "Sannunku da gida," ta faɗa tana niyyar wucewa. Umma ta ce, "Lafiya kuwa?" A hankali ta ce, "Kaina ke ciwo." Kaka ta ce, "Yo ba dole ki yi ciwon kai ba. An kawo ki aiki sun ƙaƙaba miki bokoko a wuta. Ke ma ki koma garinku a yi miki aure yarinya. Ai ta isa, haba don Allah. Wannan wani irin zamani ne? Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, kowa ba aure. Allah kai mana maganin wannan masifa." Kamila ta wuce ɗakinta. Da gudu ta yi toilet ta fara sheƙa amai. Umma ta tashi ta bi Kamila. Tana shiga ta ji amai take yi. Da sauri ta bi ta toilet ɗin tana mata sannu. Riƙe Umma ta yi tana faɗin, "Ba na gani Umma, ba na gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kya gani Kamila? Ina kika je?" Ta faɗa cikin tashin hankali. Kamo Kamila ta yi suka fito. Da sauri ta fita tana faɗin, "Bari na ɗauko hijab mu tafi asibiti." Ganin Umma ruɗe, kaka da take ta faɗin canjin uban me Kamal ya yi yana bai sani ba. Umma ta fito. "Ba ta gani kaka, na shiga uku. Yarinyar mutane." Kaka ta tashi tana salati ta ce, "Kamo ta mu tafi asibiti." Kamal da gabansa ya yanke ya faɗi. Da sauri Umma ta ɗauko hijab ta kamo Kamila. Kamal ya fita don buɗe musu mota. Gaba ɗayansu suka tafi, gabansa sai faɗuwa yake haka nan. Da sauri aka karɓe ta. Umma tana ta faɗin, "Ba tun yanzu ba na gane akwai abin da ke damun yarinyar nan. Amma kullum na tambaye ta sai ta ce min ba komai." Test aka shiga yi mata na malaria ne, typhoid ne, duk babu. Pregnancy test aka yi mata. Take result ya fito, wanda ya nuna tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 6. Duk sun yi jigum-jigum, an sa mata drip tana bacci. Dr. Ishaq ya shigo. Kaka ta tare shi. "Me yake damunta likita?" Cikin murmushi dakta ya ce, "Ba wani abu ba ne, illa tana ɗauke da ciki na tsawon sati 6, sai kuma damuwa da take barazana ga lafiyar abin da take ɗauke da shi." Tunda ya fara bayani, Umma ta fara hawaye, tana kallon Kamila cikin tsana. Kaka kuwa banda salati babu abin da take. Kamal kuwa wani gumi ne yake ta tsatsafowa daga dukkan ƙofofin gashin jikinsa. Ba su yi aune ba suka ga Umma ta shiga dukan Kamila. "Munafuka, wallahi yau za ki bar min gida. Tsintacciyar mage, daman ba ta mage. Ba ki isa ki tona min asiri ba." Kamila da ba ƙwari ta shiga kuka, don ba ta san abin da ke faruwa ba. Wasu likita ne suka shigo da gudu suka riƙe Umma. Kamal ya juya da sauri yana barin ɗakin, hankalinsa a tashe. Tabbas yana tsaka mai wuya. Kaka ta ce, "Haba Sadiya, me kike haka? Ki bi komai a sannu, mu san a inda ta samo ciki tukunna, sai ki kore ta. Dama ni ban so zaman yarinyar nan a gidan nan ba, amma kika yi ruwa kika yi tsaki. Yanzu wa gari ya waya?" Kamila kuka, Umma kuka. Jin ana maganar ciki ya ƙara tayar da hankalin Kamila. "Ciki? Waye ya yi min ciki?" Ai cak kukanta ya tsaya, tana tambayar kanta amsar da ita kanta bata santa ba. Anya kuwa Kamal zai warware wannan zaren da ya saƙa? Idan Umma ta kori Kamila, ina za ta je? Ku biyo mu domin jin wannan amsoshin. "Wallahi ban yarda da wannan result ɗin ba Umma. Ba nawa ba ne, sun yi mistake ne. Wallahi Allah ba ni da ciki." Kuka sosai Kamila take cikin tsananin tashin hankali. Dr. Ishaq da kansa ya ɗaure ya ce, "Please Hajiya, ku je waje." Kaka ta ce, "Ba za mu fita ba likita, sai ka faɗa mana sakamakon waye wannan." Umma ta kamo hannun kaka ta ce, "Zo mu tafi." Fu suka fice daga room ɗin. Wani marayan kuka Kamila ta sanya, tana faɗin, "Don Allah likita, ka ƙara dubawa. Shekara 3 da mutuwar aurena, ta ina zan yi ciki? Kada ka zama silar rushewar farin cikina." Ta faɗa tana haɗa hannayenta ƙasan haɓarta alamar ban haƙuri.
Allurar bacci ya yi mata, ganin tana neman haukacewa. Duba Kamal Umma ta yi don su koma gida. Tana faɗin, babu ni babu yarinyar nan. Ta je can inda ta yi ciki su kai wa iyayenta. Babu shi babu motarsa. Kaka ta rasa abin da ke mata daɗi. Ganin ba Kamal babu motarsa. Umma da Kaka suka fito bakin gate don samu su hau ɗan sahu. Aka baro Kamila ita kaɗai da halinta. Kamal na barin asibitin, driving kawai yake, ya rasa wace duniyar zai je. Sai da ya yi nisa ya faka, daidai lokacin da ake kiran sallan magariba. Da na sani kawai yake, wacce ba ta da amfani. Lallaɓawa ya yi ya fito yana nufar masallacin gefen titin. A famfo ya yi alwala ya shiga, aka yi jam'i da shi. Sallah kawai yake, amma zuciyarsa cike da tsoron abin da zai je ya dawo. Yana fitowa daga masallaci, Usman ne ya faɗo masa a rai. Hannu na rawa ya ɗauki wayarsa ya fara kiransa. Usman da ke zaune a falonsa suna chat da Madina, ya ga kiran Kamal, sai da ya sanar da Madina zai amsa wayar Kamal sannan ya yi picking. "Hello guy." "Usman, na shiga uku, asirina zai tono." Miƙewa Usman ya yi yana faɗin, "Me ke faruwa, Kamal?" Cikin ruɗu ya ce, "Kamila ta yi ciki." "What?" Usman ya faɗa da ƙarfi cikin bugawar zuciya. Kamal ya ce, "Yes, tana da ciki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya yi mata ciki? "Ni ne," Kamal ya faɗa ba tare da shakka ba. Wata kyakkyawar ajiyar zuciya Usman ya sauke yana faɗin, "Alhamdulillahi, wallahi na ɗauka ko wani ya lalata ta. To meye na tada hankali? Ai wannan abun farin ciki ne. Congratulations, fathers to be." Cikin fusata Kamal ya ce, "Ka san abin da kake cewa kuwa? Bata san yadda aka yi ta same shi ba. Kuma ka san babu wanda ya san Kamila matata ce. Daga ni sai kai, sai kuma ita. Ya zan yi, Usman?" Usman ya ce, "Turƙa shi, ana wata ga wata. Wai kai garin yaya ka bari hakan ta faru? Ina baka son yarinyar nan. Me ya kai ka gare ta har ka aikata wannan aikin?" Take Kamal ya fallasa sirrin kansa ga aminin nasa kuma ɗan uwansa Usman. Ran Usman ya ɓaci, ya dinga yi masa masifa yana faɗin babu ruwansa, ya je ya faɗa don ya fitar da 'yar mutane daga zargi, kuma sai Allah ya saka mata cin zarafin da ya yi mata. Sai da Usman ya ga tabbas zuciyar Kamal za ta iya bugawa, sannan ya ce, "Ina nan zuwa gobe, zan biyo jirgi idan akwai wanda zai zo Kano. Ka kwantar da hankalinka kuma ka kwantar mata da hankali, kar wani abu ya same ta." "Kai Kamal, wallahi Allah ya isa, ɗan iska kawai." Ya kashe wayar yana jifa da ita kan kujera. Ya shiga zagaye yana tunanin ta inda za su yi bayani har su Abba su amince. Jikin Kamal a sanyaye ya koma asibitin. Nurse ya tarar tana zaune tana kula da Kamila. Bacci take sosai, ta yi haske kamar babu jini a jikinta. Lips ɗinta ya ƙara pink tamkar ta sanya jan baki. Ya ce, "Ina suke?" Nurse ɗin ta ce, "Sun tafi sun bar ta. Ta cuci iyayenta, ga shi nan sun ce babu su babu ita." Zuciyar Kamal ta yi rauni. Kasa magana ya yi, sai fita da ya yi ya shiga yin siyayyan duk wani abu da ya san majinyaci zai iya nema. Abincin da zai iya ci shi ma har da shi, har da su brush har 10 yana asibitin, sanin babu wanda zai zo a yanzu sai Abba. Ya ce wa nurse ɗin, "Don Allah ki kula da ita, zan biya ki, sai gobe zan dawo." Cikin jin daɗi nurse ta ce, "Insha Allah sir." Kamal ya bar asibitin ya nufi gida. Tamkar an yi musu mutuwa, haka ya tarar da su sun yi jigum-jigum. Kaka tana ta faɗin, "Ni daman ba na ƙaunar yarinyar nan. Sumu-sumu, daman idan suka ƙunsa ma wani abu, ko kare ba ya ci ba." Mubarak ya ce, "Yanzu kawai abin da ya kamata a yi shi ne, a san waye ya yi mata kawai shi ne." Umma ta ce, "Ita ta sani, wannan kuma ita ya shafa, ni babu abin da ya dame ni. Allah ya gani na so na ba ta tarbiyyar da iyayenta suka gaza.
Kuma na so na inganta mata rayuwa har ta san kanta. Ga shi nan tun ba a je ko'ina ba, ta cuci kanta. Abba kuwa tun da ya ji labari ya shiga ɗakinsa, bai ƙara fitowa ba saboda rashin sanin abin da ya kamata ya yi. Sai yanzu da suke tattauna maganar ga kowa a gidan, sannan ya ce, "Yanzu da wa kuka baro ta?" Kaka ta ce, "Da waye kuwa? Da halinta mana. Ta san yadda za ta yi, ko ta kira mai cikin ya je su ƙarata." Kamal har wata ƙwalla ce take taruwa a cikin idonsa. Ya kasa furta komai. Abba ya ce, "Ba zai yiwu a bar ta ita kaɗai ba. Ina Uwa? Ta je ta kwana da ita. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Kamal, ka je ka ɗauki Uwa ka kai ta asibitin kafin ta samu sauƙi. Dole ta san cikin waye, kuma wallahi sai ta faɗa." Kamal ya ce, "To Abba." Ya tashi da sauri zuwa gida. Gidan kaka, ɓarin kansa na mugun ciwo. Tunda Uwa ta ji labari take zancen zuci akan Kamila. Sanar da ita abin da Abba ya ce, ya sa Uwa tashi ta shirya, suka tafi asibitin tare. Uwa ta ce, "Madubbo, ba ka ganin wayo aka yi wa Kamila har aka cuce ta?" Kamal ya ɗaga kafaɗa yana basarwa, don baya son maganar. Ganin abin da ya yi, ya sa Uwa ta yi shiru. Suna shiga Kamila ta farka da kuka. Uwa ta nufe ta da hanzari, tana kara ta a jikinta ta ce, "Ki daina kuka, na san ba da gangan kika aikata ba. Wani mara tsoron Allah ne ya yi miki ciki, Kamila?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi Allah ban sani ba Baba Uwa. Shekara 3 kenan rabona da aure." Cikin kaɗuwa ta ce, "Daman ke bazawara ce? Sakin wawa?" Kamila ta ɗaga kai. Kamal dai tausayinta kamar ya kashe shi. Kallon su kawai yake don jin me za ta ce. Take ta sanarwa da Uwa cewar ta yi aure a baya har na wata 6, kuma bata taɓa samun ciki ba. Uwa ta ce, "Baki kuma yi mu'amala da wani a waje ba bayan mutuwar aurenki?" Kamila ta rantse bata taɓa yi ba. Hassali ma ko magana ba ta yi da maza. Uwa ta ce, "To ko dai kwantacce ne ba a sani ba." Kamal ya ce, "Kamar ya kwantacce?" Uwa ta yi masa bayani, akwai ciki wanda yake ɗaukar lokaci kafin ya tashi, ko cikin mijinta ne ba a san da shi ba. Zancen banza kenan. Ba nasa ba ne. Haba Uwa, shekara 3 ai ba kwana 3 ba ne. Dalla malama ki yi mana shiru. Dakto ya ce, "Za ki cutar da jaririn da ke cikinta. Ki yi mana shiru kin ji ko?" To mai sauraro, bari mu dakata.